وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Afuwar mun ɗan ƙara mintoci ko. Barkanmu da dawowa ci gaba da darasin daular mu na wannan littafi al-usul min ilmi al-usul na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah ya ji kansa. To, za mu tashi yanzu shurutul qiyas ko a shafi na 53. Kafin qiyas ya zama sahih, wanda zai zama hujja kafa a aiki da shi, sai ya cika wasu sharɗoɗi nan da malam ya kawo kaman guda huɗu. Sharaɗin farko, Allah ya sadima dalilan aqwa minhu, kada wannan kiyasin ya ci karo da dalilin da ya fi shi ƙarfi. Wanne dalili ne ya fi kiyasin ƙarfi? Shine kaman nassin Alƙur'ani ko sunna ko ijma'i ko aqwalis sahaba. Shine fala i'tibari bi qiyasin yusadibu an-nassa aw al-ijma', ba la'akari da kiyasin da ya ci karo da nassi ko ya ci karo da ijma'i, nassin nan na kitabu aw sunna aw aqwalis sahaba, ko ya ci karo da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idza qulna qawlu sahabi hujja, idan mun tafi akan fahimta waɗanda suke cewa fatawar sahabi hujja ce, to qiyasi kada ya saba ma qaulus sahabi. Kamar kenan qaulus sahabi aqwa min qiyas ko? To dole ka'ida ce usuliya kenan. Sai ka ce kenan annasu aqwa min al-qiyas, al-ijma' aqwa min qiyas. To qaulus sahabi shi ma aqwa min qiyas kenan, aqwa kenan inda za ka gabatar idan ya ci karo da qaulus sahabi ba za a yi la'akari da shi ba. Kenan qaulus sahabi aqwa min qiyas kenan. Wa yusamma al-qiyas al-musadim lima dhukira fasid al-i'tibar. A wajen malaman usulu suna kiran kiyasin da ya ci karo da dalilin da ya fi shi ƙarfi na kitabu ko sunna ko ijma'i ko qaulus sahabi, sai a ce masa fasid al-i'tibar, mai ɓataccen la'akari, ba la'akari da shi, ɓataccen kiyasi ne. Misali, ga misali, an yi a ce sai an tuzawuja al-mar'a ar-rashida nafsa, wai mace rashida mai hankali wayayya, ta yi digiri har da digirgir, ta aurar da kanta bigairi waliyin ko babu waliyi, qiyasan ala sihhati bai'a malaha bigairi waliyi, wai qiyasi akan ingancin cinikinta ba tare da wali ba. Ai mace za ta fita sai ta sai katin waya ko ta sai waya ma, to ya halasta ko bai halasta cinikin? Sahih wala ma sahih? Sai ta kiyasi akan haka ba yanzu a cikin nan gurin in ta ga wani take ganin za ta iya auren su, ce na aura maka kai na ce na karɓa, a zo jama'a ku shaida. Ai ba daraja. Kun ga kiyasi ya ko yi mana me ya kiyasi? Kiyasi akan bai'u. To amma ne problem din shine fa hada qiyasun fasidun, qiyasi ne ɓatacce, ma fasidul i'tibar, ba la'akari da shi. Saboda mene? Li musadamati an-nas, ya ci karo da nassin hadisi, wa huwa qawlu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa, babu aure ingantacce sai da wali. Nan na fi siha ne, ba na fi wujud ba. An gane ko? Na fi siha ne. Sharadi na biyu, an yakuna hukumul asli thabitan bi nassin aw ijma', ya zama shi asalin da za a kiyasi hukuncinsa na haramci ko halacci ko wajabci ya tabbata da nassi ko da ijma'i. Fa in kana thabitan bi qiyasin, idan asalin shi ma dalilin sa qiyasi ne, to lam yasihu al qiyas alai, ba za a qiyasi akan qiyasi ba, an wahal da kai. An gane? Duk da wannan nau'i ne at-takhrij al-fiqhi, an kharaja wata mas'ala ta fiqh, za a yi kharaja ta akan wata mas'ala wanda asalin ta qiyasi ne, amma dai ba a yin qiyasi akan qiyasi. Wa inna ma yuqasu al asl al awwal, ba za ka qiyasi akan qiyasi ba. Kana da buƙatar sai ka qiyasa asalin farkon kawai, ba far'un ba. Za mu gani a misali, li'anna rujua ilai aula, domin a koma ma asalin shi yafi. Wa li'anna qiyas al-far'i alayhi alladhi ju'ila asalin qad yakunu ghayr sahih, domin qiyasin far'i din da aka yi a wannan qiyasin, to zai yi wancan qiyasin da aka sanya shi ya zama asali ya zama ba sahihi ba ne. Wa li'anna al-qiyas Alal far'i thumma al far'i alal asli tatawilun bila fa'ida. Saboda mene? Qiyasi akan far'u, sannan far'u din akan asali, an tsawaita mutane ba kuma fa'ida. Bari gani a misali. Misali zalik an yuqal, a ce jarar riba fi zurra qiyasan ala ruz. A ce dawa ko masara ita ce zurra, azzura, riba na gudanuwa a cikinta. Kun ga ai lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wahayi yake su ka ba wata masara ko, amma yanzu akwai masara, sai a ce to qiyas masara ma riba na gudanuwa a cikin masara, qiyasi akan ruz. Ruz ita ce shinkafa. To ita shinkafa akwai da wancan lokaci ne? Kun ga yanzu an mai da ruz na asali da aka kiyasin masara a kansa ko? Wai ita ma kuma ruz din, wai jari fi ruz kiyasin alal burri, ita ma shinkafan kiyasi na gudanuwa a kanta ne kiyasi akan burri. Burri alnau'i ne ta alkama wanda ita ta yi zamani da zamanin wahayi. Kuma kiyasi kiyasi kenan. To wannan la ya juzu ko gane ba ku ce eh imana. Asali da ke da nassi na hadisi jikin wannan abubuwan guda uku ne? Burri ne ko? To sai aka kiyasin ruzi shinkafa akan burri, aka ce yadda akwai riba a burri, akwai riba a mene? A ruz. To yanzu kuma ga masara, ita ma masara na neman shin riba na gudanuwa akan ta ko bai gudanuwa? Sai aka ce riba na gudanuwa. To me ya kamata ce kiyasi akan mene ita ma? Akan burrin. Sai aka ce kiyasi akan shinkafa man ita shi ma shinkafa kiyasi aka akan wani. Kun ga kiyasi akan kiyasi kenan. To wannan la yasihu a tafi kai da ita ma kiyastota a can mana. An gane? To ba yin kiyasi akan kiyasi, domin zai iya ita ruzu din da aka kiyasanta akan burri ta kasa shan fari, kiyasin ta zama ba sahihi ba. An gane? Ita kuma masarar ta shige. Sharadi na uku, an yakuna li hukumin asli illa ma'luma. Shi hukuncin asalin da ke da hukunci to ya zama ko illa sananniya da yasa aka yi wannan asalin irin wannan hukuncin. Li yumkinu jam'a bain al-asli wal far', saboda ta dalilin illan ne za a iya samun yadda za a haɗa asalin da far'u fiya a cikin hukuncin. Fa in kana hukumul asli fiya aka a cikin illa, fa in kana hukumul asli ta'abbudiyya, idan hukuncin asalin ta'abbudiyya ne babu illa, ba maqulul ma'ana ba ne, ta'abbudiyyan ne mahadan, to nan lam yasihul qiyas alai, ba za a qiyasi akan haka ba, saboda babu illa wanda take muta'addiya da za ta iya zuwa a same ta a wani guri. Saboda asali hukunci da abin da aka yi hukunci asali, to ana sa ran wani hukunci yana dalilin da yasa aka yi. To idan dalilin ba muta'addi ba ne, za a samu shi a wani guri, ba za a yi kiyasi ba. Bari ga misali. Misali zalika an yuqal lamun na'ama yanqudu alwudu qiyasan ala lahm al-ba'iri li mushabahati ma lahu. Wasu ya ce maka misali, cin naman jimina yana warware alwala, ina dalili? Suka ce ba nassi ba ne, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, kiyasi aka yi akan naman raƙumi. Kun sa mazhaban Hanabila, shi malam mazhaban Hanabila ya taso, cin naman raƙumi yana warware alwala. Sai suka ce kiyasi akan alba'ir, raƙumi. Naman raƙumi akwai nasu, idan mutum ya ci ya warware masa mene? Shi cin naman raƙumin shine asali hukuncin warware alwala ko? To yanzu muna neman cin naman jimina, shi ma far'u ne, yana neman inda za a yi kiyasa ko? Sai aka kiyasa sa akan naman raƙumi, wai li mushabahati ma, saboda sun irin kowane irin wuyin su ɗaya, sun kama da juna. Fa yuqalu hadha qiyasun ghayr sahih, sai to wani qiyas ya ba sahihi ba ne. Saboda mene? Li anna hukumar asli laysa lahu illatun ma'luma. Saboda hukuncin asali din shine hukuncin cin naman raƙumi da aka ce na warware alula, ba wata illa sananniya. Dan mai naman raƙumi in an ci shi ke warware alula, a nasu mai nuna wani illa dalili ba, ban tana ce akwai irin dalilin A naman jimina, ba kuma kama mace a halitta. An gane ko? Kun ga duk ɗalibai ne na malamai wanda suke cewa hikiman saboda tana haila ko hikiman saboda akwai aljanu a kansu, duk ba wani nasi da aka faɗi, babu illa ma'aluma ban ta ce to wannan illan kamar yadda take a raƙumi akwai ta a jimina. Wa inna ma huwa ta'abbudiyyun mahab alal mashhur, a bisa mashhurin magana cewa an hana wannan ci naman raƙumi ya sake alwala ta'abbudiyyin ne, ba ma'qulil ma'ana ba ne, ta'abbudi ne, an bautar da bayi ne su bi Allah. Na uku, na huɗu, sharadi na huɗu, an takuna illa mushtamila ala ma'ana munasibin lil hukmi. Ita illan da ke asalin ta zama ta dace da ma'anan, ta yi munasaba da hukuncin. Yu'lam min qa'il shar'i itibari, wanda a ka'ida na shari'a za a yi la'akarin wannan a ce lalle wannan ya isa ya zama dalilin wannan hukuncin. Kal iskari fil khamri, kamar maye a giya. An gane ko? Idan ka kalli maye, ita ce illan da yasa aka haramta giya. Ai kana kallon yadda maye yake sa mutum tumbele ya rasa hankalinsa, ai ko ya dace a haramta abin da ke sa shi. Babu nasaba tsakanin haramci da maye. To illan da za a gano a cikin san akwai illa mansusa, akwai wanda gairu mansusa. Ma'ana akwai wani illa da nasi ya nasanta illa, akwai da kuma nasi bai nasanta ba. To duk illan da za a ce ga shi ne illan abu, to ya zama akwai munasaba tsakanin mene hukuncin da illan. Me yasa aka haramta giya? Saboda maye da take sa. To maye yayi munasaba da haramci? Yayi, saboda zai kusa maka da hankali, wanda shi ne rayuwarka. Bari kawo ku wani misali. Wani ba kawai ne zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce na halaka. Sai aka ne sai na faɗa mata na cikin yinin Ramadan. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, ya ce masa, ya ce kana da taji da raqaba, kana da wuyaye bawa ko baiwa da zaka yi? Da ce bai da shi. Ko kenan me kenan ka fara shi kenan ko? To duk me aka daura mai kafara? Saboda shi da kawai yake? Akwai munasaba ce saboda an ce nasu ya ce a arabiyun mutumin ƙauye, shi sa ka ce kafara? To ko saboda ya zo da gudu ne sai ya halaka ya yi tirabi. Kun gane ko? To shine munasaba. A saboda ya keta alfarma watan Ramadan ne? To ai munasaba keta alfarma watan Ramadan ai laifi ne, ya yi daidai da ɗaura mutum irin wannan hukuncin. Akwai munasaba. Kun gane munasaba na hukunci? To Allah ya ƙara ganar da ku fiye da ni. Fa idza kana al-ma'na wasfan tardiyan la munasabata fi lam yusihu at-ta'lil bi. Idan ma'ana ya zama siffa ne tardiyan, ba za a same ta a ko ina ba, ba ta dace ba, to ba za a kafa, ba za a yi ta'alili da ita ba. Kasawadi wal bayad masal, kaman fari da baki. An gane ko? Ba zai zama wannan fari wani abu shi sa aka yi hukunci ko din baki. Misali a ce wani wanda ya tuko moto marsandi fara irin 180 2000 ya buge wata akuya baka, an gane ko, da yamma ƙarfe 4, an gane ko? Da haka da aka kai shi kara kotu, alkali ya masa tara ya biya, an gane ko? To duk za a tara ya biya kawai din wasu shi fara ce ko din kiran 180 kiran 200 2000, to don akwai baka ce ko don an buge ƙarfe 4? To duk wannan ai ba munasaba ba ne ko? Amma da saboda ya kashe dukiyar wani sai aka tsaye biya, bai dace ba. Yanzu ku gane abin da gani. Misali zalika hadisi Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma anna Barira khuyyirat ala zawjiha hina utikat. Barira an ba ta zaɓi lokacin da aka yanta ta akan za ta iya zama da mijinta, za ta iya rabuwa da shi saboda bawa ne. Baiwa ke auren bawa, sai aka yanta ta. To a shari'a musulunci tana da zaɓi ko ta ci gaba da zama da shi ko ta ce ita kan ta yi gaba, ba ta zauna da bawa ba. Amma an bata ba shi haɗin kai ba, in ta ba shi haɗin kai kuma shi kenan, ba ta za ta ce ta janye ba. Qala wa kana zawjuha abdan aswad. A ruwa yake ce mijinta kuma bawa ne ɗan Afirka, ba mu ce baki ba, ɗan Afirka, Bahaushe. Wa qawluhu aswadun, kasancewar shi aswad, Wasfun dardiyun, ma'ana wasfun ne dardiyun. Me ma'ana dardiyun? Ai la munasabata fi, bai da wani munasaba lil hukum, a saboda shi bawa ne, ba saboda baki ba ne shi. ولذلك يثبت الخيار للأمة إذا أتقت تحت عبد وإن كان أبيض. Da aka zai iya tuwa za ta da zaɓi ko da bawan nata, mijin nata bawa ne fari. Wala yathbutu la idza utiqat ta hurrin, amma tana ƙarƙashin bawa ne ba ta samu yanci, wa in kana aswad, kuma ko baki ne, ba ta da wannan zaɓin. Ko kenan saboda menene zaɓin? Saboda shi bawa ne mijin. Na biyar, an takuna illa mawjuda fil far. Idan za a kiyasi wannan illan da ke cikin hukuncin asali ya zama akwai ta a far'u din, ka wujudiha fil asli, kamar yadda take asali, kal iza'i fi darbil walidaini al muqis ala at-ta'zim, kamar cutarwa, ai akwai ta a dukan iyaye. Allah ya tsare mu, mutum ya duki iyayensa ko ai akwai cutarwan da in an yi kiyasinsa akan mene? Cewa uffin. Me yasa nasu cewa ya kada wala taqul lahum uffin? Bai ce kada ka dake su ba, uffin kawai ya ce ka ce musu. An gane ko? To ce ma iyaye tur menene? Haramu ne, saba ma Allah ne ko? To dukan su ba eh? To akwai nasu ne ce kaka buge su, amma kuma kiyasi akan tafifa yayi. To akwai illan da ke cikin tafif, akwai shi a darbu i shine mene? Iza. To kiyasi yayi kenan. Wannan ma kiyasi nake cewa kiyasin aulawa ne wannan. An gane ko? Fa in lam takun illa mawjuda, an babu illa fil far'i, lam yasihu al qiyas. Misal zalika an yuqala al illa fi tahrim riba fil burri kaunuhu makilan. Misali a ce illan da yasa akwai riba a cikin burri, a ce saboda kailin ne, auna ta ake, kamar yadda waɗansu daga cikin mazhabobi suka tafi. ثم يقال يجري riba fi tuffa ya fi alburri. Zaka ce to ya riba ma na gudanuwa akan apple, ya si akan burri. To akwai illan da yasa aka ce akwai riba a burri, akwai illan a cikin kiyasi a cikin tuffa. Tuffa auna shi ake yi. An gane ko? Kenan ba za a ce tuffa akwai riba ba kiyasi akan burri saboda babu illan. Ko kuma a ce kiyasi, a ce doya na da kiyasi ne, ai doya na da riba kiyasi akan burri. To amma wani suka ce illar da yasa aka ce burri akwai riba, wani suka ce illar saboda abinci ne, ita burri za a iya rikanta abinci. An gane ko? To za mu iya cewa doya tana da riba ko wata da riba kiyasi akan burri? Tana da shi saboda akwai illan, ita ma za a iya rikanta abinci. To Abul ba, Abul akwai riba kenan? Babu, ai ba a iya rikan Abul abinci. Kai guda nawa za ka iya ci da rana ka gusu kuma da daddare ƙara sai an kana da yaya bakwai za ku ci Abul ku. Fa hadal qiyas ghayr sahih, sai a ce wannan qiyasin ba sahihi ba ne ko? Li'anna illa, domin illa da ke cikin dalilin da yasa aka ce akwai riba a burri, illa shine makil ne, ghayr mawjuda fil far'i, ba ta a far'u din, ba ta a cikin tuffa. Idh tuffa ghayr makil, dan ba a wanda tuffa ake ba. Aqsamul qiyas, yan qasamul qiyas ila jalil wa khafi. Akwai qiyasi jali, akwai khafi, bayyananne da boyayye. Fal jali ma thabata illatuhu bi nassi, duk hukuncin da ya tabbata asali da nassi ko da ijma'i, aw kana maqtu'an fi bi nafai al-fariq bain al-asl wal far', ko kuma an yi maqtu'an, an yanke cewa babu fariq tsakaninsa da asal da far'u, shi ake cewa qiyasi jali. Misalu ma thabata illatuhu bin nassi, misalin wanda illa tabbata a nassi, qiyasul man'i min al-istijmar bid-dam an-najisi al-jaf ala al-man'i min al-istijmar bir-rawsa. Kaman jini ne ya san dare, to mutum ya ɗauke shi ya kama ruwa da shi, to akwai nasin da yana ne, sai a ce a kiyasi aka yi akan istijmari bin rausa ko turoso, busasshen kashi aka hana. To me illa hukunci? Fa inna illata lakum al-asli thabitatun bin nassi, illan da yasa aka hana da raus din ya tabbata da nassi. Haisu atabun Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi hajaraini. Wata zaman da Allah zai kama ruwa, Ibn Mas'ud ya zo masa duwatsu guda biyu wa rausa da turoso.
Yastanje duk manzo Allah ya tsarki bihinna da su. Fa akhadha al-hajarin, manzo Allah ya ɗauki duwatsun guda biyu ko, wa alqal rawsa, ya jefar da turosan. Wa qala hadha raksun, wa raks ay an-najsu ko. Me yasa manzo Allah bai da rausu ba? Eh? Saboda mene? To kun ga ba a nassarta ba, an nassarta illan. Fa inna kama manzo Allah ya ce hadha raksun, kamar yana cewa abin da yasa ni jefar saboda najisa ne. To kun ga illan mansusun ne. To sai mu dawo wajen jini sandararre, shi ma najisa ne ko ba najisa ba? An gane ko? To sai a ce shi ma tsarki da jini da ya sandare bai halasta ba, an kiyasan akan mene? Akan raus. An gane ko? To irin wannan kiyasa sunan shi kiyasi jali, saboda illan hukuncin mansusun alaiha. Wa misali ma sabata illatu bil ijma, wanda kuma ijma'i ne aka hada kan illan. Na yi nabi sallallahu alaihi wasallam an yaqdi al-qadi wa huwa ghadban, ba halasta alƙali yanke hukunci da cikin fushi. An gane ko? An hana alƙali ya yanke hukunci yana cikin mene? Fushi. To me illan? Fa qiyasu man ilhaqini min alqada'i ala man ghadaban minhu min alqiyas aljali. To a qiyasin kuma alƙali yana jin bayan gida ko fitsari ya matsa shi, to shi ma kada ya yanke hukunci. An gane ko? Qiyasi akan fushi. To shi ma ne na cikin qiyasi jali, saboda mene? Lisubut illatul asl bil ijma. Me illan da yasa aka hana alƙali ya yanke hukunci na cikin fushi? Ba a faɗi illan ba da nasi, amma an yi ijma'i akan illa ita ce waye tashwishil fikir, fushi na shawasha tunanin mutum, wan shigalil qalb, zuciyar shi ta shagaltu da wani abu. An ga cikin fushi ya fusata. To me yasa aka hana shi yanke hukunci? To malamai sun ijma'i akan nasan hadisin bai faɗi illan ba haka, amma malamai sun yi ijma'i cewa dalilin saboda hankalinsa ya samu tashwishi, zai iya ba mara gaskiya gaskiya ko gaskiya ga mai rashin gaskiya ga mai gaskiya, sannan ko zuciyarsa ta shagaltu da wani abu. An gane ko? To da Allah mai jin kashi da fitsari ya matsa shi ma yake eh? To shi ma alƙali kada ya je yanke hukunci yana matsa kashi yana jin fitsari, sai ya zama ya natsu. An gane? To kun ga wani kiyasi ne mene? Kiyasi ne jali, saboda illan hukuncin mujma alaiha, an ijma'i ne akan ta ko? Yasa ake ba alƙalai albashi mai kyau, a ba su zama comfortable, su na tsatsu. An gane ko? Saboda in suka zauna sai su ma kwarjini da kakalle shi daga kasan da yan kuɗaɗen ka wasu kwato maka haƙi gurin sa ba, ko su kwato maka san zuciya ba. To ya je moto ta fi naka nishi, gidan ma ya fi naka, ya fi ga ƙoshi da natsuwa da ibada da mata. To kuma kan me zaka yi wannan? Sai kalle ka ce ba ka da gaskiya saboda doka kaza da kaza, ku miƙa man shi gidan. Wa misali ma kana maqtu'an fi bi nafai al-fariq bain al-asl wal far'. Misalin kiyasin ne za a ce majali saboda illan maqtu'an fi babu bambanci tsakanin asal da far'u, qiyas tahrim itlafil mal yatim bil lubsi ala tahrim itlafihi bil akli. Mai nassi ta hana, mai nassi hana, wala takulu amwal yatama ko amwal yatim ne, kada ku ci dukiyar maraya. Innal ladina yakuluna amwal yatama zulman inma yakuluna fi butunihim. Sai ce ni ba ci ne ba, shi sai ya gina gida yayi, kun ai ba ci ba ne ko? Eh, shi kuma ne sai ce ni aure ne ƙara da kuɗin shi. Kaga ai ba gurasa da biredi da doya da nama ta sa ci ba da kuɗin. An gane? To sai a ce a matar da ita da yayi ya je ɗinka kaya ko ya yi gida, ai ba bambanci, ba farik bayan asalin shine cinyewan da wani duk sun haɗa kan mene ɓatarwa, duk da an mene an ɓatar da duki, ɓatarwa ake nufi. To sai a ce haramun ne mutum ya ɗinke kayansa. To.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Abubakar Muhammad da Jami'u Sa'id da Allah suna da suka zo waje.
Ko.
Kun gane? To sai a ce nasi ya hana cin dukiyar maraya ko? To kiyasi jali ne shi ma ya hana mene? Matar da ita ta hanyar da ba ci ba, ko ta hanyar gini ko tufafi. To shi ma wannan kiyasi ne jali, saboda illan maqtu'un bi fi ko bi nafil fariq bain asl wal far. Asalin shine cin. To me bambancin ta da kuma ɗinke kaya da su? Babu bambanci. An gane ko? Duk batar da ita ne. Ka ɗauka dukiyar ne nan 100,000 aka wa masa na maraya ko? Shi wannan sai je ya siyo shinkafa da masara ya cinye, ya ci ko? To shi wannan nashi marayan 100,000 da ya ɗauke sai je ɗinki da su. To me bambancin biyun? Duka mai suka yi? Duk sun batar da kuɗin ne. To batarwa ake magana. To kun ga wannan kiyasi ake ce majali. Wal khafi kuma ma thabatat illatu bi istinbat, abinda illan hukuncin ya tabbata da istinbadi ne, ijtihadi ne na malamai. To wannan duk da akwai saɓani su ma wajen ta'arifin qiyasul jali din da khafi, amma ga wanda malamai ya ɗauka ki. Wala ma yaqta fi bi nafi al fariq bain al asl wal far, sannan kuma ba a yi yanke cewa ba bambanci tsakanin asl da far'u ba. Misali qiyas al ashnan ala al burri fi tahrim riba bi jami' al kayl. Kama a ce an kiyasin ashnan, me ashnan? Ashana ko me? Ka ni wannan ko ba sani ba ko na manta, a neman wani ashinan ɗin nan a kiyasin ta kan burri wajen haramcin riba bi jami'il kai, a ce saboda ma'auni ya haɗa su. To ai riban da aka ce burri na da shi ba nasi akan illan da yasa aka ce alburru bil burri misali riban, ba a faɗi illan ba, amma ijtihadin malamai ne. Kama na malama na biya suka ce saboda burri makil ne, malikiya suka ce saboda qut ne, qut wal iddikhar, su kuma shafi'iya suka ce da'am. An gane ko? To wani illan da suka ce duk ijtihadi ne, to sai a ce irin wani kiyasi kiyasi ne mene? Khafi. Ko mu gane ba? Eh, yawa kun gane? Nan launin sabulu ne da ake yin mai kumfa da haka, ka a ce foda ko omo misali, a ce shi ma akwai riba a cikin kiyasi akan burri, domin ai ana gwada ona omo ko da ai kwano kwano ne kafin kilin ya zo. Ya ce fa inna ta'lil bil kayl, a ce illan da yasa aka haramta aka ce akwai riba a cikin burri, a ce saboda ana auna shi ne, lam yathbutu bi nassin wala ijma, ba nassi ba ijma'i akan haka, ijtihadi ne. To kiyasin da aka yi abin da illarsa ijtihadi ne, to ba a ce masa kiyasi jali, sai a ce masa kiyasi mene? Khafi. ولم يقطع في بنفي الفارق بين الأصل والفرع، إذ من الجائز أن يفرق بينهما. Don ai kaga ba za a ce yanke ba bambanci tsakanin asalin mu shine bur da omo, domin za a yi bambance su ta wani fuskan a ce ba su haɗu ba. Bi annal burra mat'umun bi khilaf al ashnan, a ce ai burra ana ci, ashnan ana ci ne, kaga akwai farik tsakanin su. قياس الشبه، ومن القياس ما يسمى بقياس الشبه، وهو أن يتردد فرع بين أصلين مختلفين الحكم، مختلفي الحكم. Shine a samu wani far'u, an ce muku far'u abin da bai da mene, bai da nassi akan shi, amma yana to ga wani far'u muna neman masa hukunci, amma yana taraddadi tsakanin hukunci biyu, zai iya shiga hukuncin kaza, zai iya shiga hukuncin kaza, kuma wannan hukuncin daban-daban. An gane?
Fi shubi bi kullum minhuma, ya kama da kowanne. Da yawa malamai sukan samu abu ya zo musu, dalilai daban-daban su zo musu. Wani dalilin da ya fara zuwa masa ya ma abin hukunci, shi ko wani ba wannan dalilin ya fara zuwa masa sai ya ma abin hukunci da saɓanin na wancan. Ko to wani lokaci ma duka abubuwa biyu za su zo maka, ka rasa wanne ya kamata ya bi. To shine fayul haqu bi aktsari ma shuban bi, sai a riskar da shi da abin da ya fi kaman da shi. Misali zalika al'abd, bawa, hal yumlaku bitamlik qiyasan ala al-hurri aw la yamliku qiyasan ala al-bahima? Bawa idan ana akwai yanayin da zai samu bawa wajen hukunci, sai ya saɓani, shin to yana da hukuncin ɗa ne ko hukuncin dabba? Ma'ana abin da ake da hukuncin dabba, dukiya ne shi, za a masa hukunci da zai iya ma kama da dukiya saboda ana cinikinsa, ko kuma zai iya ma kama da ɗa saboda halittarsu ɗaya. To shi kenan sai aka masa wani ya karya shi. To shin idan mutum sai ya karya akuya, ana karya shi? Ai ba za a karya shi ko sai dai ya biya mene? Akuya. To sai ya karya bawa. Shi bawa ta wani fuska ya kama da akuya, ta wani fuska ya kama da mutum. Idan an ce za a kalle shi ya kama da akuya saboda dukiya ne na wani ana sayawa, sai kaga sai a biya mene? Kima. In an ce kuma ya kama da mutum ne, tun daga ga kare shi ma sai a dama ma wancan a kare wancan ɗin. To shine kamar haka. To kiyasu shabahi kenan, sai a kalli wanne ya fi kama da shi, sai a ga ya fi kama da dabba, sai a yi masa hukunci da hukuncin dabba, sai a ce a biya kima. Shine halli yamlak bitamlik, shin zai iya mallaka idan an mallakan masa? Kiyasan Allah hur, domin hur da zai iya mallakan abu ko ba zai iya mallaka ba kamar dabba. An gane? Kawai ka ɗan karanka, kawai karen ne baka sha'awa burge, sai kai mai kyautar ₦1000. To a kai mai kyauta mai karen ne. Idan nazarna ila hadain al-aslain al-hurr wal bahima, idan mun ga muka kalli wannan asalin guda biyu da muke so mu kiyasin bawa akan ɗaya, da da bawa ay da dabba, wajadna anna al-abda mutaraddidun bainahuma, za mu ga bawa yana taraddudi tsakaninsu. Wa min haythu annahu insanun, in mun kalle shi cewa mutum ne aqilin mai hankali, yusabu wa yu'aqab, ana ba shi lada in yayi abin lada, ana masa uquba in yayi abin uquba, wa yanki yana aure, wa yutalliq yana saki, sai mu ce yushbihu mene? Al-hur, ya kamata da. Wa min haythu annahu yuba'u, in mun kalle kuma ana iya sai da shi, wa yuhanu, a ba da jinginansa, wa yuqafu, ana iya kai shi a ba da waƙafinsa, wa yuhabu, ana iya kyautarsa, wa yurasu, a gade shi, wala yudau ko wa yurasu wala yudau ko menene yudau ya kamata ne, ana iya ba da bashin ajiyarsa, wa yudman bil qima, in an asara shi biyan sa ake da kima, wa yutasarrafi, ana yin tasarrufi dai abubuwa daban, sai mu ga shi biyu mene? Albahima, dabba. To wa qad wajadna annahu min haythu at-tasarruf al-mali, za mu ga ta fuskan tasarrufi na dukiya, aksar shiban bil bahima, ya fi kama da dabba, sai fa yulhaqu bihi, ya sai a riskar da shi da hukuncin dabba. To shi ake cewa qiyasu shabahi. To tun da ne malamai wannan misalin na zai wuce wani altafin fuqaha, to ba ma ki wani abun ya faru irin wannan. An gane ko? A ce ga irin coins ɗin nan na menene mai fashe wannan? A ce to ya kama da kuɗi, an gane ko? Kuma ya kama da ina cacan nan ta akwai wata caca mai sun da ni babban matsala na gidanci ba sauran ne oho ne kawai dai ma ko menene kaga ta wani fuska ya ma kama da mu'amalar kuɗi, ko kuma ya kama da kuma mu'amalar caca.
Na rasa ina za ka riska da shi, ko inda ya maka wasan kawar shi. Kaga wanda an ce fashewa yake, caca ma ya fashewa yake, ba buɗewa yake ba. Wa hadha al-qism min al-qiyas da'ifun, irin wannan qiyasin ma ce mai rauni ne, iz laysa bainahu wa bainal asl illa munasaba siwa annahu yushbihuhu fi akthar al-ahkam ma annahu yunazi'u aslan akhar. Wannan ma yake ganin ba shi ma cikin qiyasi da za a kawo nan, qiyasi ne mai rauni saboda babu tsakanin asali da far'u din ba wata illa munasaba da ta dace, in ba kawai dai ka ba a mafi yawancin hukunce hukunce. In kun ga ai kama ne kawai sun kama ba ya kama da dabba irin a wajen hukunce hukunce kaza, wannan ya kama da a wajen hukunce hukunce kaza. To wannan kuma ba shi ba ne illa ai. Qiyas al-aks, akwai kuma qiyas da ake cewa qiyas al-aks. An fahimci qiyas al-shabi ko? Wa min al-qiyas ma yusamma bi qiyas al-aks, wa huwa ithbat naqid hukm al-asl lil-far'i li wujud naqid illati hukm al-asl fi. Shi ne tabbatar da kishiyan hukuncin asali ga far'u. Shi asalin hukuncinsa wajabci, an gane? Kuma sai ya kiyasin wani far'u a kan shi, amma shi far'u a ce kuma haramun. Kun an tabbatar masa da akasin hukuncin mene? Asali. Shine naqidu hukumul asli lil far'i. Me yasa za a haka? Li wujudi naqid illati hukumul asli fi, saboda an samu kishiyan illan hukuncin asali a ciki, to sai a ce qiyasul aks. Wa masalu lidhalika bi qawli sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ce fi bid'a ahadukum sadaqa, mutum ya tara da iyalansa sadaka ne. Mun gane wannan ko? Kalu suka ce ya rasulullahi, manzon Allah, ayati ahaduna shahawatahu, sai mutum ya biya sha'awarsa, wa yakun lahu fiha ajrun, sai ya zama to kuma yana da lada. Qala, manzo Allah ya ce ara'aytum law da'a fi harami akana alayhi wuzrun, ya kuke gani idan ya sanya ta a haramun, yana da zunubi ko bai da zunubi? Ko za su aya akwai zunubi. To fa kadhalika idza wada'a fil halal kana lahu ajrun. To kun ga shi wannan sanya a cikin na halal ne hukuncin shi? Lada. To wannan sanya a haram fa, a zahiri ba iri ɗaya ba ne, amma wannan an ba shi hukuncin akasin na wannan. Wasu yake cewa kiyas aka haka kiyasul aks kenan. Yi maganan ka.
Assalamu alaikum. Dole bai tura mun kuɗi ta account bai rubuta sunansa a takarda ba jiya da yau, kuɗin certificate kenan. Ba rubuta certificate ɗinsa ba, don haka sai mutum ya rubuta sunansa a takardar nan zai samu certificate. Sannan wanda bai biya ba ko yanzu zai je biya, saboda in dai aka tashi mutum bai je ya biya ba, sai dai daga baya zai karɓi certificate ɗin kawai, saboda ba lokaci.
Fa asbata nabi sallallahu alaihi wasallam lil far'i wa huwa al-wata'u al-halal naqid hukm al-asl. Ko ga nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma far'u. Me far'u din? Shine hukuncin wada'i na halal. Ai shi ne suke tambaya, an gane ko? Tunda shi suke tambaya hukuncinsa, manzo Allah ya tabbatar masa da akasin hukuncin asali. Me asalin? Wa huwa al-wata'u al-haram, shine wada'i na haramun. Li wujudi naqid illati hukm al-asl fi, saboda an samu akasin ko kishiyan illan hukuncin asalin. Shi wancan ba matarsa ba ne, shi kuma wannan mene? Matarsa. Da haka asbata lil far'i ajran, da haka far'u shi na da asali, far'u yana da lada, li'annahu wata'u halalin na halal ne ko, kama anna fil asli wuzurun, kamar yadda kuma asali akwai zunubi, li'annahu wata'u harami, saboda wata'i ne na haram. Kun banci wannan irin kiyasin shake cin kiyas aksin, an gane ko? Idan har ɗan Najeriya an hana shi kaza, an gane ko? To misali ce idan har ɗan Najeriya an hana shi ya kashe sabuwar naira ko, to kwarke wannan ya su aula zan kawo inda ku gane ya su aks shi ne a ta'arud, cin karo tsakanin illa, cikin cin karo tsakanin dalilai shine at-ta'arud. Kai ƙyale shi, muna da sauri, ya tambaye ka. At-ta'arud lugatan at-taqabul wa at-tamanu, shine kishiyantar juna, shine taqabul wa tamanu. Wannan yana ayi, wannan yana a'a.
Tamanu kenan, kowa ya hana kowa, shine ta'arud. Wasu lan taqabul dalilaini, shine dalilai guda biyu su kalli juna, yukhalifu ahaduhum al-akhar, ɗaya ya saba ma ɗaya, an samu tafin makafi tsakanin mene dalilai. Ka taɓa ganin tafin makafi? Tafa tafa, ka san tafa tafa da yan mata ke yi haka ɗin nan, to a ce da makafi za su yi, shine ta'arud. Wa aka samu ta'arud arba, kashi huɗu ne. Al'awwal an yakuna baina dalilai amaini, a samu duka dalilai guda biyu amun amun ne, sun yi cikaro. Walau arba'u halat, suna da haloli guda huɗu. An yumkin al-jam'u bainahuma, yanzu za a iya hada su duka a aiki, da yayi su yuhmal kullum minhuma ala halin, ta yadda za a fasar kowanne akan wani hali ɗaya, a fasara shi akan wani hali, an raba su kenan. La yunaqidu al-akhar fiha, ta yadda ɗaya ba zai ci karo ɗaya ba. To fa yajibu al-jam', to nan dole ai jam'u kenan. Mallam ya ɗauki ra'ayin jumhur, idan an samu ta'arud tsakanin nassosi guda biyu, to aljam'u aula minal tarjih, saboda aljam'u an aiki da kowanne kenan ko wanda akwai fuskan jam shi za a fara yi. Misali zalika qawlu ta'ala lin nabi sallallahu alaihi wasallam: wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Wallahi kai kana shiryatar da mutane kan hanya mai kakkiya. Kun yi nan ko an tabbatar masa ko? Wa qala ta'ala: innaka la tahdi man ahbabta, kai ɗin nan baka shiryar da wanda ka so. Yawa sai an ce kana shiryatar da, kana shiryatarwa akan daidai, nan kuma ka ce baka shiryar da wanda ka so. To da Allah ai akwai taqabul ko wa tamanu, wannan zahiri ne. Wal jam'u bainahuma, inda ake hada su, annal ayatul ula, ayat farko, yuradi biha hidayatud dilala wal irshad, nuni ne ila al haqi, kai manzo Allah mai daura mutane ne akan gaskiya. Yanzu misali ba karatu muke ba, to a daura ku nake akan karatun, amma ka gane ka aiki da shi ba nawa ne, ban isa in sa sai ka gane ba. To haka ake nufi. Wa hadhihi thabitatun li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata ga manzo sallallahu alaihi wasallam, aikin sa kenan, da haka aka aiko shi ya daura mutane, ya nuna masa hanya. Wal ayatu thaniya, ita ko ayatu biyu, yuradu biha hidayatut tawfiq, shari'a ta dacewa, an gane, lil amal, din aiki da shari'an. To wannan wa hadhihi bi yadillahi ta'ala, wannan hannun Allah yake shi kadai, la yamlikuha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wala ghayru. Manzon Allah ko nasa ba wani ke mallakan wannan. Haka ne ai ko? Yanzu ba duk da kiɗa ke kantar da ku ba, da za a fita ne sai ga wani ya fi wani ganewa. To me yasa? Shi da malamin murya ɗaya yi kenan, shi irshadi wadatar da kai ka gane sama da nawa ne Allah ke. To shi abin ayan ke yaƙin. To kaga ke zan fasara kowace a fuskar ta ko wancan hidayah da aka tabbatar manzo Allah sallallahu alaihi irshadi da nunewa, hidayah da aka kore masa mene ta dacewa. To kun ga an hada ayoyin duk kowane aikin su, yanzu babu ta'aro. Wala ta sani an wuce nan gurin. Na biyu, fa in lam yumkin al jam, idan kuma za a iya hada su ba, fal mutaakhiru nasikun in alimat tarikh, to wanda ya zo daga baya ya share na gaba in an san tarihi, fa yu'mal bihi duna al-awwal, sai aiki da na biyun banda na farkon. Kenan daraja na biyu shine mene? Sai maganar nasku. In jam'u ba zai yi ba sai a maganar mene? To a wajen wasu malamai tarjihi, an gane ko? Akwai saɓani a jumhur. Hanafiya su nasku suke fara, su jumhur ne suke cewa jam'u. To amma cikin jumhur akwai saɓani tsakanin malaman usul da wasu malaman hadisi. Daga jam'u sai mene? To shi da malam sai mene? Sai maganar nasku ko? To su kuma ina ganin ma ƴan usuli ne, ina ganin sai maganar tarjihi, sai tarjihi ne bai yi ba sai ya maganar nasku. Misali qawlu ta'ala: wa man tadawwa khairan fa huwa khairul la, wanda ya tadawai na alkhairi to alkhairi ne gare shi, wa anta sumu khairul lakum, ku azumi shi muku alkhairi. Fa hadhihi al-aya tufidu at-takhyir bayna al-it'am wa siyam ma tarjih as-siyam. In ka kalli wannan aya tsaf za ta nuna maka ta amma ka zabi ko kai azumi ko ka ciyar, duk da azumi ya fi. Qawlu ta'ala: fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci watan azumin Ramadan lafiya lau mazaunin gida, to ya azumce shi. Kun ga wannan kuma umurni. Wa man kana maridan ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra.
Yace tufidu ta'yin siyam ada'an fi haqqi ghayr al-marid wal musafir. Wannan aya ita kuma ta nuna mene? Wajabcin ya ayyana mutum ya azumi dole yanzu in ba matafiyi ne ba ko mara lafiya. Wa qadan fi haqqi ma in su mutum mai da lafiya ko tafiya ya biya. Lakin na mutaakhira an al-ula, sai da wannan aya ta zo daga baya. An gane? Fatakun nasikhatul laha, sai zama ta share na farko din. Kama yadullu ala zalika hadithu Salamah bin Aqwa الثابت في الصحيحين وغيرهما, كما ان حديث سلمة ta nuna haka wanda ke cikin Sahih Bukhari da Muslim da ma wani su. An gane? To kun ga wannan yanzu wannan sai ka ce babu ta'aru. Saboda mene? Saboda an samu nasikh da suka ciki. Fa in lam yu'lam at-tarikh, in ba san tarihi ba fa umila bil raji, sai aiki da raji in kana hunaka murajjih, in akwai abin da zai rinjaye din. Baka cewa wannan abin raji ne akan wannan sai da dalili, ba da ka ake ba. To wannan murajjihat din suna nan da yawa wajen malamai. In ka je harkar tarjihi za ka ga abubuwa da yawa. An gane ko? Da me za ka rinjayar da wannan akan wannan bayan kuma duka nassi ne? To shine mataki na uku. Sai malam ya ce misali zalika qawlu sallallahu alaihi wasallam man massa zakarahu falyatawadda, wanda ya taba zakarinsa sai alwala. Wasu ila sallallahu alaihi wasallam ana rajul yamussu zakarahu, wata kuwa ka da manzo sallallahu alaihi wasallam mutum ne ya taba azzakarinsa, a alaihi alwudu, zai sake alwala? Qala la, a a innama huwa bid'atun minka, ai tsoka ne daga gare ka. A in ka taba cinyin ko kunnun ka sai alwalanka ko ka sake. Don bambancin kuɗi da can kasa ko ba wannan san wannan kasa duk tsoka duk ɗaya ne da cinya da ƙafa. An fahimta? To kun gano a zahiri ba ko cin karo ba, can an ce a sake alwala, nan kuma to kuma ya za a haɗa nan ba a haɗan ba, ba a san tarihi ba, ta ce da su da mansukh, sai a nemo murajjih. Fa yurajjihu al-awwal, sai a rinjaye da na farko, li'annahu ahwat. To ga dalilin murajjih, shi fi kewaya daga saɓani. Idan mutum jumhur sun ɗauki cewa alola mutum ta ɓaci, Hanafiya sun ce alola ba ta ɓaci ba. To kai ne kai alola ke saɓani akan alolarka, wani ya ce sai ka sake, wani kuma ce ba sai ka sake ba. To ya za ka fita daga saɓani? Idan ka je kai sallar ka haka ne, kana da matsala, sallar ka na da matsala a wajen babban malami, wani Imamu din da yana kallon ka ba kai sallah ba. To idan ka je kai alolan ba ka sake, akwai mai matsala da kana matsala da wani daga cikin su? To shi ne ahawat ya fi kewaye masabani. Shi din ne da ya ce alolaka ba ta ɓaci ba, ai dai bai hana ta jadidi ba ko bai hana ka jaddada ba ko. Wali annahu akthar turuqan, kuma ga wani murajji din na biyu. Wancan hadisin na Busra, man wasa zakaru fa tawadda, ya fi yawan turuq, hanyoyi. To kun ga aksar kasaratu turuq murajjihun ne, mai rinjayewa ne shi ma. Wa musahihuhu akthar, waɗanda suka sa shi sun fi waɗanda suka sa na biyun. Wali annahu naqilun anil asli fa fi ziyadati ilmi, ko kuma shi an nakalto shi daga asali ne, fa fi mene akwai ziyada na ilimi, domin an nakalto shi daga asali. Shi ma an ce mun wasa zakaru fa la tawadda, shi ko wancan wannan ya tambaya. An gane ko? Kila ga ma'amsa da aka washe aka Allah ya dace da shi. Na huɗu, hali na huɗu, fa in lam yujad murajjihun, in babu murajjih ba, ba zai yi ai jam'u ba, ba a san tarihi wa wala ta yi nasku ba, a san babu murajjih, wajaba tawaqquf, sai a cako cako a tsaya, sai aje shi gefe ɗaya, sai a nemi wani dalilan, wasu dalilan. Wala ko wala yujad lahu misalun sahih, amma ko mu san misalin da za mu kawo wannan kai farlantawa ne na malaman usulu da kaddara. An gane? Alƙismu sani, kismi na biyu, an yakuna ta'arud bayna khassain. Kun ga wancan duk ta'arud ne, inda mun tsaya a baya mun yi tahlili za ku duk umumi ne, duk amaini ne hadisan. To tsakanin khassain ne ba shi ma falahu arba'u halatin aidan. Na farko, an yumkinu al-jam'u bainahuma fa yajibu al-jam', shi ma zai iya ai jam'u. Misali hadisi Jabir bin Jabir radiyallahu ta'ala anhu fi sifati hajjin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ina ba da labarin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hajji. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam sallar zuhur yawm an-nahar bi Makka, Manzo Allah ya salla azhur a Makka a ranar 10 ga wata. Wa hadith Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu ma annabi sallallahu alaihi wasallam sallaha bi Mina, shi kuma ce Amina yayi. Kun ga duk wannan khasin ne kawai, khasin ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam aikin shi, dama babu umumi a fi'ili, kuma sallar azhur aka ce. To fa yujma'u bainahuma bi annahu salla bi Makka wa lamma kharaja ila Mina a'adaha bi man ko fiya min ashabi, sai sake maimaita ta. Kun ga jam'u ya hago na biyu. Fa in lam yumkin al-jam'u fa thani nasikh in ulima at-tarikh. Wannan ma kawo wancan misalu qawl ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banat ammika wa banat ammatika. Auren zumunci kaga akwai shi ko ba ba san auren zumunci ne? To ba ga aya ba yazo ta za ba ta ba ta san auren zumunci. Kun ga wannan aka ce an ce ya yi annabi inna ahlalna ko mun halasta maka azwaja ka batan ka ne wanda ka ba su sadaki da ma wanda ka mallaka, wanda Allah ya baka su a ganima ko wa banat amma tuka ko an mika ayan amminka da amma tuka da ayan guggonninka. To burkuji wannan sai ka ce kuma la yahillu laka nisa'u min ba'du wala an ko an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabaka husnuhunna. Aka ce ne kuma ka kulle kowa ba an ta halasta, sai an ce an halasta maka matanka da ma wannan su da kango a dangi da za a karo nan. Kuma aka ce daga yanzu kuma an kulle ƙofa kada ƙara. An gane ko? Fasaniya, wannan ayat ta biyu nasikhatul lil ula, ta sha na farko ala adil aqwala, bisa ɗaya daga cikin zantuttuka. An gane ko? Kenan su ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sarki mai hikima, an ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daman ya zaɓi inda yake so ya shiga. An gane ko? Kuma aka haramta in ya rasu ko ya saki mata wani aura. Su ma sai ka jiyo matan ce ta an kulle ƙofa kada ya ƙaro ya ta su sanyi. Kuma aka ce kai canza waɗanda shi kawai sai ta miƙi gaba, garanti daga Allah. Na uku, fa idza lam yumkin an-nasakh, ba za a sharewa ba, umila bin raji, sai a koma raji in kana hunaka murajjih. Misali hadith Maimuna anna nabi sallallahu alaihi wasallam tazawwaja wa halalun, maza Allah ya auri Maimuna tana yana cikin halal, ma'ana ba ɗauki ba, ba yana cikin harami ba, bai sanya harami da aikin hajji ba. Wa hadith Ibn Abbas anna nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ko Ibn Abbas inna bai ce ma Maimuna, shi ko sai ce tazawwaja wa muhrim, ya aure ta tana cikin harami, yana cikin harami, kuma yin harami bai aure ba, ci ba samu cin karo ba, an samu ta'arud ko? Allah ban jin daɗin fasara ta'arud cin karo, ba samu saɓani ba, kuma saɓanin ma dai ba daɗi, an samu goggociya ko an samu tafin makafi. Farrajihu al-awwal, rajihi na farko ne ba na biyu ba. Saboda mene? Ina murajjih? In ka ce kaza rajih ne akan ɗaya, to ina murajjih? Aina al-murajjih? Shi yasa faɗa da ɗan usulu ba rigima ne, ɗan ya ce ma ba dalili sai ka ta gumi. Sai ce li anna Maimuna sahibatul qissa, ita ne Maimuna ita ce mai kisa, ita aka aura, kuma ita ce halalun ne ya aure ta. To kai Ibn Abbas kana ɗan saurayinka wanda ma shi da bikin ka ga ana yi baka san lokaci ma wanki jiya ne aka ɗaura auren, bai riga ya ɗauki harami ba, shi kuma yau ya ga an buki da zan matarsa, sai kamar yau ne kuma yau an ɗauki harami. Tunda ɗan saurayi ne, ɗan kasganya ne haka, bai wuce shekara 10 ba a lokacin ko kasa ma da haka, ɗan shekara 8 ne. Ita kuma kaga innarsa ce ma. Fahiya da rabi'a, ita ta fi kowa sani, sai ta ce mai issan ko. Kun ga murajji na farko kenan. Wali anna haditha mu'ayyadin ko bi hadith Abi Rafi radiyallahu ta'ala anhu, sannan kuma hadisin Abu Rafi yana ƙarfafa nata, domin annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam tazawwajahu halalun, haka shi ma hadisin Abu Rafi qala wa kuntu rasul bainahuma, ni ne dan sako. Ce ina dalilin aika dan sako samataka ka kiyaro kira mun je kai ne wakili, je tambayo ta zo faɗin man me ta ce. Akwai dalili ne?
Eh, to ba aiki ya maka ba, ba ka biya shi ba. Kaji ba haka yake da tare asusun sai keke ba. Na akwai mata a unguwarsu ko a gidansu, to ba haka zai ɗan yi asusunsa ba. In ya je maka sallama da ita, idan koma gefe ci tana zuwa, ya koma gefe wata ita kuma ka sallame shi. Can kuma da safe ya zagaya, ya ce to ke ɗan sallaman mana. Ayan ba ka ba ɗan sako wata za ka ba daidai ba, sai ya je tsaya zaure ya uni, ya ɗan ba ta bacci bai da ce sun tafi biki, saboda ya san kai biya ta ce ne ita sun yi bacci za ka jira ta farka. Na huɗu, bayan lam yujad murajjih, in ba wanda zai abin da zai rinjaye fa, babu kuma halin jam'i ko nasikh da mansukh, wajen ma za a tawaqquf, sai a tsaya aje su gefe. Shi ma ce wala yujadu lahu misalun sahih, akwai misali amma shi a gurinsa ba sahihi. Al-qismu thalis, qismi na uku, an yakuna ta'arud bayna amin wa khas. To a samu ta'arud tsakanin nasu da yake amun ne da kuma wanda ke khas. To a nan ka'ida ta usul, fa yukhassisu al-am bil khas, sai a khassasa wancan amun din da khas. Kenan al khas yukhassisu al-am. Kuma kun iya usulu, gashi kun iya halittar ka'ida. Al-amu yukhassisu al khas yukhassisu al-am bil khas. Misalu qawlu sallallahu alaihi wasallam. Kaji daɗin littafin nan ko misalai ba ka'ida ba ne ta nazariya zalla wannan, sai ka je manyan littafan usulu ne da ka ci wuya ka yi ma da ka'ida ba misalin da zai saka ɗan gane. Shi ma mai kantar da kai bai da wata misali, kawai kai dai haddace, an ga haddace ka fahimta kawai, ba wani misali. Ai wannan kuna cin aha ne karatu da misali. Manala ya ce fi ba sakatis sama'u al-ushr, abin da duk sama ta shayar da ruwa za a ba da ushiri. Kun ga ma nan ba lafazi ba ne umu da Allah. Tsidihi, kun san tsidihi? Barkono, tsidigi ko tsidihi, da tarugu da albasa da karas da latas, da shambo da waken soya da farin wake da shinkafa da masara da dawa da gero da maiwa, duk mai ya masu ruwa masu mane duk sun shiga wannan umumin ko? Kuma ka ce al'ushur za a ba 1 bisa 10. To an faɗi miƙidari ko kenan, ko ƙwara 10 kafiya ɗaya za ka cire ɗaya, ban kuma kwano ɗaya za ka sa goma. Ku ganin duk umumi ne. Sai kuma ƙaunu sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce kuma laysa fi ma duna khamsati awsuqin sadaqa, babu zakka abin da bai kai buhu 5 ba, ausuki 5 ba. To wani kuma yanzu wannan shi ko mene ya khassa sai kenan, an gane ko? Sai ku ce wannan khasun ne da cewa kenan zakka sai abin da ya kai buhu 5. To abin da bai kai buhu 5 ba me da zakka? To sai a ce wannan fa yukhassisu al-awwal bisani, fa yukhassasu al-awwal bisani. Sai a ce can ma fi ma sakatis sama'u din, in abin ya kai ausuki 5 shi ake nufi. Amma annabiya sai da suka ɗauki wancan suka ce ba wani nisabi, wala tajibu zakat illa fi ma bala khamsata awsuqin. Al-qism ar-rabi an yakuna at-ta'arud bayna nassayn, ahaduhuma a'ammu min al-akhar min wajhin wa akhas min wajhin, falahu thalath halat. To yanzu nassosin da suka ci karo duk amun ne, sai dai wannan a'ammu min wannan ta wani fuska, ta wani fuska wannan kuma a'ammu min wannan. To sai ce ga shi yana da fuska guda uku, kowace fuska ka'ida ce. Na farko ne kuma dalilin ala taksis umumi ahadihima bil akhar fa yukhassas bihi, a samu dalilin da ya nuna ɗaya ya khassasa ɗaya, to sai ya taksisi. Misali qawlu ta'ala: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرة. Matan da mazajin suka mutu suka bar su, sai su jira wata 4 da kwana 10. Kun ga wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, suke barin mata, za a yi samu matan ta suna da ciki, za a yi samu kuma ba su da ciki ko?
Kuma wannan ayan ta gama mene? Da mai ciki da mara ciki. To Allah wadda sarki kuma ya ce wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Mata masu dako wanda aka ɗora musu dako, to iddan sun sauke dakon. To kun ga an ce iddan su sauke wannan dakon, shi kuma nan ya haɗa mene? Iddan nan ta mutuwa ne, mijin ne ya mutu ko saki yayi, an ga gane shi bayan umumi ko sun haɗa wani wurin a wani umumin. To shikenan, fal'ula khasun fil mutawaffa ana amatun fi hamil wa gaira ko. Kun ga wacce aya tana magana wadda mijinta ne ya mutu, ya keɓanci matan da aka mutu aka bari ne, amma ta kuma wata fuskan amun ne, ya gama mai ciki da wadda ba mai ciki ba, duk kowane mijinta zai iya mutuwa. Wasani, aya ta biyu kuma khasun fil hamil, ita kuma tana magana kan mai ciki ne kadai, amma kuma amatun fil mutawaffa ana wa gaira, amma ta hada hawar da mijinta ya mutu da wanda ma mijinta bai mutu ba, sakin ta yi. Lakin dalla dalilu ala takhsis umumil ula bisaniya, sai da an samu dalili da ya khassasa na farkon, a khassasa na farkon da na biyu. Wa zalika anna Subai'at al-Aslamiyya, Subai'a al-Aslamiyya wada'at ba'da wafati zawjiha, bayan mutuwar mijinta ta haihu kafin wata 4 da kwana 10, bilayalin da wasu 'yan kwanuka. Mijin ya mutu da duka bai fi sati 1 ko kwana 10 ba, ita kuma ta haihu. Kai ko da ma ya mutu ga can ana sallah an tafi makabarta, ita kuma ta haihu. Fa adana laha sallallahu alaihi wasallam an tatazawwaj, manzo Allah ya mata izinin ta aure. Wa ala hadha fa takun iddatul hamil, sai wani kenan idda mace mai ciki in wada ko ila wada'i hamli, zuwa sauke cikin ne, sawa'un kanat mutawaffa ana, mijinta ya mutu, aw gairiha. An gane ko? Kenan kamar wacce aya ana cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara, kamar ana cewa banda mai ciki, ita idan mijinta ya mutu ya batta, ga ayar da za ta aiki da ita can, wa ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Wa in lam yakun dalilin ala takhsisin, abu na biyu, in ba dalilin da ya nuna takhsisin umum ahadihima bil akhar, umila bil rajih, sai ya aiki da raji. Misali zalika qawlu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yake cewa idza dakhala ahadukum al masjida fala yajlis hatta yusalliya rak'ataini. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna sai ya sallah raka'a biyu, duk da ba wajibi ba ne tahiyatul masjid ko. To kun ga wannan an ce in shiga masallaci nan amun ne, ya game lokacin sallar nafila ne ko ba lokacin nafila ba, bayan la'asar ne ko kafin la'asar, bayan asuba ne ko kafin asuba. Kun ga ya amame, an ce da idza dakhala ahadukum, duk lokacin ɗayan ku shiga masallaci ko. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da kuma faɗin manzo Allah, la salata ba'da subhi, ba a sallah bayan ta asubahi ta nafila ta tsula ash-shamsu, sai rana ta bullo. Wala salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shamsu, yanzu bayan la'asar ba za ka yi nafila ba har sai rana ta faɗi. To shi ma wannan kun ga ai amun ne, ya game ko, ba a ce a masallaci sallah a masallaci ko a gida ba, ba bambanci gida ne ko a masallaci. Kun ganin shi ma umumi ne. To yanzu sai mutum gashi ya shigo masallaci bayan la'asar, idan ya sallar nafila yana da dalili ko bai da dalili? To idan ya ƙi ba, shi ma yana mene? Yana da dalili. To idan na yi riko da cewa ai dalili shi ne kada kai sallah saboda wancan dalilin, to za ka da wannan dalilin ce wannan ya fi ƙarfi, ka karin jaya kenan ko? To idan ka ce a za ka yi sallan ka, to ya za ka da wancan dalilin ka aje shi kenan, ka rinjayar da wancan ke. To ina dalilin da sa ka rinjayar da maganar manzon Allah akan wata duk kuma maganganun sa ne? To shine a neman murajjih. Ta fal awwal khasun fi tahiyatul masjid ko, wannan ya khasun ne abin da ya shafi tahiyatul masjid, amun ne fil waqti. Amma yanzu da a nan ne zaka sallan bayan la'asar, kaga duka hadisan guda biyu zaka yi aiki da su. Yanzu ne mutum ya ce zai sallan nafila a nan, sai mu ce a manzon Allah ya hana, ko kuma ai ba masallaci ba ne ko shike. Wasani na biyu kuma khasun ne fil waqti, ya keɓanta a lokaci ne aka ce, ta an ce bayan la'asar da bayan asuba, kun ga khasun ne da lokaci. Amma amun ne fi salati, ya gama kowace sallah, ta tahiyatul masjid ne ko ba tahiyatul masjid ba, ya haɗe. Yashmal tahiyatul masjid wa ghayraha, ya ƙunshi tahiyatul masjid da wata tahiyatul masjid. Lakin rajih, Sai da abinda malam yake ganin raji takhsis umumu thani, umumun na biyu shine da ya hana sallah bayan asubahi da na asar bil awwal, akhassasa shi da na farko. Fata juzu tahiyatul masjid fil awqat al manhi anha an umumi salati fiha. Sai zamanto tahiyatul masjid ta halasta a lokutan da aka hana umumin da umumin aka hana umumin sallah ciki. To me dalilin ranjayawa? Sai cewa inna ma rajana zalika li'anna takhsis umumi thani, saboda takhsisin umumin nabi da aka yi kad tabbata bi ghairi tahiyatul masjid, ya tabbata da abin da ba tahiyatul masjid ba. Mene ka qada'il mafruda, akan biya farilla ko? Yanzu idan da mutum bai sallah azhur ba, ba zai biya yanzu ba? In bai asubahi dazun ba, ba zai biya yanzu ba? Shi wa yadatul jama'a ko kuma ana iya maimaita jam'i. Ko mutum ya sallah shi kada sai ya zo ya sallan la'asar ne, kai kada kai sallah sai ka lokacin da nan ana jam'i, ba za ka iya maimaitawa ba? To kaga dai akwai nafila ciki ko wacce ce ma dai bayan in wannan ne kaga bayan farilla kenan. To fa yadda af umumu, wannan dalilin da aka samu, an samu a wani guri an yi sallah bayan la'asar kuma ta inganta a shari'a, shi ya rage launin ya rauna na wancan umumin. Kun gane? To amma ko wannan ba ittifaki ba ne ba. Akwai wani kuma suka kalli abin ta wani lungu. Me hukuncin tahiyatul masjidi? Eh, farilla ce? Ba farilla ba ce, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salloli biyan da Allah ya farillanta muku, ko da ka ji umarni a wata sallar da ba ta farilla ba, to wancan hadisin ya kasa sai ta. Me hukuncin sa? Eh, mustahabi ne ko? To shi kuma hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, eh, anna yaqtadi mene? Fasadul manhi an ko? In ka ta ka sawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko? To yanzu wani ka ganin sawan makaruhi ne? To su kuma akwai ta suka kalla suka ce ko masallacin ka shiga ma sai ka zauna saboda an hana. Da zaka ba ijma'i ba. Na uku, wa in lam yakun dalilin wala murajjih, in ba dalili ba abin da zai rinjaye taksis umum ahadima bisani, wajaba al-amal bi kulli minhuma fi ma la yata'aradan fi, sai aiki da kowane umumi din a inda ba zai ci karo ba. Wa tawaqquf fi suwar allati yata'aradan fiha, inda kuma ba zai yi a hada su ba sai ya tawaqqufi a nemi wani. Malam shi lakin lam yumkin at-ta'arud bayna an-nusus fi nafs al-amri ala wajhi la yumkin fihi al-jam' wala an-nasakh wala at-tarjih. Yace ba zai yi ba ma a sama ta'arud tsakanin nassosi a amari nafs al-amr ta fuskan da cewa ba zai yi ai jam'i ba, ba zai yi ai nasakh ba, ba zai yi ai tarjihi ba. Li'anna an-nususa la tatanaqab, domin aslan ma ai nassosi ba su cin karo, zahiri ne kawai ke bayyana maka kai mu ce dai kama akwai cin karo. Wa rasul sallallahu alaihi wasallam kad bayyana wa ballaga, manzo Allah yayi bayani ya isar. Walakin qad yaqaw zalika bi hasbi nazar al mujtahid, sai da ana samun wannan ta'arud din ne gwargwadon abin da ya bayyana mujtahidi a nazarinsa, li qusuri, saboda gajiyawarsa. An gane ko? Amma duk da haka da aka tattauna. Amin. Mutanen zai sauka magarwa ko? Ba ku gani ne kuna fitilla wannan? To ni ma ina gani. At-tartibu bainal adilla, jeranta dalilai. Abin da ke nufi da wannan tartib din, cewa za a nuna maka dalili ƙarfi ƙarfi ne, saboda ka san in wanda ya kafa dalili da kaza ya fi ka ƙarfin dalili. Idan tafaqat al-adillatu as-sabiqa, al-kitab wa sunna wal ijma' wal qiyas, ala hukmin aw انفرد أحدهما من غير معارض وجب إثباته. Idan dalilan nan da suka gabata, kitabu da sunna da ijma'i da qiyasi, ba su aka yi ba, suka haɗu akan wani hukunci, a ce ga wani abu hukuncin ya tabbata, ga dalili daga kitabu, ga dalili daga sunna, Ga dalili daga ijma'i, ga dalili daga kiyasi, kai ko ma ɗaya daga cikin su ne yake banta dalilin abin kiyasi ne ko sunna ko ijma'i ko kitab, ya zama wajibi mutum ya tabbatar da wannan abu. Wa in ta'aradat, in ko an samu cin karo, wa amkanal jam'u, kuma za a iya hada dalilan, wajabal jam'u, sai a hada. Wa in lam yumkin al jam'u, in ba za a iya hada ba, umila bin nasakh, sai a aiki da nasakh, in tammat shuruɗu, in sharɗin nasakh din sun tabbata wanda muka yi a baya. To, wa in lam yumkin an nasakh wajaba tarjih, idan ba za a iya nasakh ba, to wajibi ne a tarjihi. Fa yurajjihu min alkitabi was sunna an-nass ala al-zahir. Kun ga duk a cikin kitabu da sunna akwai mun magana, akwai abin da ake ce ma nassu, akwai abin da ake ce ma zahir. To ana rinjayar da nassu kitab ko nassu sunna ala zahir kitab ko ala zahirin sunna. Duk abin da kitab ke da shi, sunna na da shi. An gane ko? Domin duk larabci ne, duk kuma daga Allah ne. An gane? To shikenan, akwai abin da ake ce ma zahirul kitab, akwai abin da ake ce ma nassul kitab, akwai abin da ake ce ma nassus sunna ko zahirus sunna. To nassu ko na menene ya fi zahir ƙarfi. An gane ko? Sai a gabatar da nassu ala zahir, wa zahir ala mu'awwal, wal mantuqu ala mafhum. Duk mun yi ku da su a baya ko? Wal musbitu ala mai tabbatarwa, gabatar da shi akan wanda ya kore. An gane ko? Shi mai tabbatarwa ya zo da ƙarin ilimi ne. Wannan ilu anil asli ko alal mabqa alayhi ko, li'annahu ma'a an-naqil ziyadat ilmin, wan naqil anil asli alal mubqi ne. To shi dai yake da irin ka'idan ta da ake cewa ziyartar sika makabul. Ka gane ko? Ziyada ziyada ne akan ziyadan. Yace annaqil, wanda ya nakalto, ya nakalci anil asli, to ana gabatar da shi alal mubqi alayhi. Ka misali, shi a nashi asalin akwai ya nakalto ziyada. An gane ko? To ana gabatar da shi akan wanda bai nakalto ziyada ba, domin ziyadan ilimi ne. Wallahu alamu. Wal amul mahfuz wa huwa alladhi lam yukhassis. Aka ce maka al amul mahfuz a wajen malamin usul, shine amul din da ba a kassasa shi ba, to muqaddam ne ala ghairil mahfuz. An gane? Wa ma kan sifatul qabul fi akthar ala ma dunahu. Duk wannan sifat kin kun tana da alaka da ruwaya ko da dan nassin ko ruwayar da wa'anda suka ruwaito siffofin karɓar ruwaya ta fi cika a gurinsu, to ana gabatar, sun fi yawa, ta fi yawa a cikinsu, to ana gabatar da su akan wanda ba su kai su ba. Shi yasa ake ana gabatar da ta'ausaq ala asika. Har ma malaman hadisi sukan ce ma idan suka ya saba manuwa ausaq minu ko ya saba ma siqat nashi, ya zama mene? To wancan ya zama mene? Mahfuz muqaddam ala mene? Shaz kenan. Kun gane me murajjih din? Shine sifatul qabul din ne aksar a wajen wannan. Kun gane murajjih din? Wa sahibul qissa ala ghairihi, wanda abun ya faru da shi, ka wanda yake gani a wannan tibin ne a can nesan duniya da kai a samu saɓani, to nawa za a karɓa? Kila ma wani ita dan mutu kai ya iya ka san ku sai ka san wanda fika gaddaba ne, ka ga ba haka aka yi ba. Shi yasa sahabbai sun fi kowa ilimi. Wani ya ce wani ya fi sahabi sai dai karatu ka bi shi, amma ilimi ya gaban ka su aka yi fa abun fa. To shi ba gaban shi bai bi ka fahimta ba kenan. An gane ko? Ai ko kuma ana akwai abin da za ku fahimci, ni ce muku ku fahimci ba wajibi ba ne, amma an nakalta aka yi wani ba shi zai amfani da ka'idojin fasara magana ne ko? Idan aka samu amuru shi a gurin shi mene lil wujub, amma kai kila da kake gaban da ake da ka san ba na wajibin ba ne. An gane? Ka an ce kai zauna, ya fahimci me yake da suna umarni ko, amma ya fahimci ba na watsa masa ba ne tun ne ma haka na ce ta fito. Shi wannan aka nakaltar masa an nakalci umarnin ne, sai ce ai wajibi ne ko. To amma wani ke gurin ba wani ma ya fahimci wannan wajibin.
Haka fahimtar sahabbai na gaba da kowa. Sun le li'anna shahadu tanzil, ga wasu ake saukar da abubuwan. Ma ba alhaji ba ɗaya kuke ba. Wa yuqaddam min al-ijma' al-qat'i ala adh-dhanni. Idan wannan dalilin ijma'i ne qat'i, ya fi ƙarfin mene? Ijma'u da yake zanni. Wa yuqaddam min al-qiyas al-jali ala al-khafi. Al-mufti wal mustafti, an je ƙarshe. Kun ga wannan shi ma ai babi ne mai zaman kansa. Ku je karanta littafin Ibn Qayyim, Ilamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin. Wanda yake kuke ya fatawa, in kana fatawa kan kana sa hannu ne a mabadin Allah, ka ci haka yake a gurin Allah. Ranar kiyama ce kai ina na haramta, ina na wajabta. Kuna kawo malamai kuka kusa yanzu abu ne mai sauƙi yanzu a irin ustazanci mu na zamani. Abin da muka fi ƙwarewa haramun, bid'a. Sai ran da Allah ya tuɗe kai ce na ya ce masu bid'a ne, ina ya ce haramun ne. Wani ba kawai fashion ne da ya ga abin da bai fashion da musulunci wasu ta na wa kyau, bid'a ne, haramun ne. Shi na gana abu ne mai sauƙi. Shi su kuma malamai suna wani bala'in tsoro da takatsantsan na Allah. Wani ma ya san bai da dalili bai ma magana, sai ce Allah ban sani ba. Amma ina ra'ayi ne da ra'ayin da zai faɗi. Amma kai ka kawai ba ruwanka, bakin ma da ke kake ja haka haka sadaro hukunci kai ku bi hankali ba. Shi sa ku ji malamai suna hannu su ce maka makaruhi, ka kana ganin ka hanga na su ya hana sai makaruhi, saboda akwai abin da suka hango suke taka tsantsan yanayin dalilin yadda ya tabbata. Ko ka sun ce maka za mu stabi ne wasu wajabta ba, saboda suna tsoron mene? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun. Bayan at-tahrim wa at-tahlil haqqul lahi ne, haramtawa da halastawa haƙƙin Allah ne. Idan ka haramta ba Allah ya haramta ba, ka bani ka lalace. Idan ka wajabta ka halasta ba Allah ba ne ya wajabta ya halasta, ka bani ka lalace. Idan ka bid'antar ba Allah da manzon suka bid'antar ba, ka bani ka lalace. Ehe, kun ji wannan? A cikin ƙwaƙwa ya ɗori ruwa ya ce kai bari mu taka a hankali. So fatawa tana da haɗarin gaske. Kada ka shiga cikin amlahum shuraka ko shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah, ko ka shiga cikin rabani ay ruhban ko su dinga wajabta mutane ko suna haramta. A kula da an maka fata zai ka ce ka ba da gidan rediyo ne direct ake maka. Duk ga manyan malaman ka a gari ba wanda ya ji sun ji tsoro, amma ka kawai saboda haska ka a san ka kai ta kwaba, ko ka makale a ɗakin karatunka ka sa ɗan yaron ka ɗan shekara 7 ta haska ka, kana tuban ka ɗau fatawa. To al-mufti mai ba da fatwa, wal mustafti shi kuma mai neman fatawa. Su kuma mutane suna kan kuskure, mutum zai ce malam ina da fatawa, wani ta in ji ta cewa ka kada neman fatawa shine ai istafta, ba hamza da sin na ƙara ba, menene litalab ko. Al-mufti huwa al-mukhbir an hukumin shar'i, mufti shine mai ba da labarin hukuncin shari'a. Wal mustafti huwa as-sa'il an hukumin shar'i, shine mai tambayar hukuncin shari'a. Shuruɗul fatwa, to wurga ji sharuɗin fatwa, in ka cika sai kai ta dai sheikh ustaz. Allah ya tsare mu, mu Allah ya taimake mu, koyawa muke ko ba fatawa muke ba. Yushtarad li jawaz al-fatwa shurutun min hada, sharuɗin da za ka ba da fatawa, an yakuna al-mufti arifan bil hukm yaqinan, ya san hukuncin ne yaqini, can billahi la ilaha illa huwa, haka hukuncin yake. Aw zanna rajihan, ko yana da zato mai ƙarfi. Wa illa an ba ka wajaba tawaqquf, ya tsaya ce ban sani ba, a tambayi sun gaba. Sai ko mene shi sai rage maka matsayi ko malinta. Ba an tambayi Imamu na Malik tambayi da yawa ba, ya iya amsa huɗu, ya ce sauran karamar kallo takanas ta Kano ba muka zo wajen ka waje ce To ya ce ku koma takanas ta Madina ku ce an tambayi Imamu na Malik kaza bai amsa ba. To ya rage ma Imamu na Malik imamantakansa? A yanzu al'imamu ne, a tashi kiyama yana nan ana rubuta al'imamu. To kan mene ka ja ma kanka bala'i, ka ce ka gaza, to sai ko mene? Na biyu, an yi tasawwar su'al tasawurar taman, ya san mas'alar cikakken sani tukun, shine sawara su ba na ce alhukum ala shay ba farun an tasawuri. To za ka hukunci akan abu da baka gama sanin shi ba? Sai ka ran kalla me hukuncin kaza, su to me kaza, ai maka bayanin yadda yake, haka yake. Kai kuma kana da ka'idoji, sai ka auna. Dole malami sai san komai ba? Antum a'lam bi duniyakum ba? To ku hujuro wannan duniyar ta ku wannan faifai magani, kuna zuba ta mun kuma za ku daura mata hukuncin Allah. To sai ka san abin. Dole ne tambaye ka abin maka gane maka ce yi bayani, kuma ko da kana da fahimta abin ya maka yadda ya fahimta, sai da kila ma shi ba kanshi bai ma gan fahimta abin ba. Idan ka kore harkar fatawa, inda kana da ilimin, ko ta waya aka yi maka fatawa, sai ka gane inda mai fatawan ya nufa. Ko ni na maka fatawa, kana ga wani amsa zai ba zai kashe gaddaba suke yi, an goyi bayan shi kan ma ƙara sai baka da ka gaina cewa akara maka to in kuma to bai da gaskiya, an kada shi, ko kuma abin da yake so bai samu, to akara maka an kaza ne fa. Za gani, duk muna gane mutane a fitawarsu. Kun yi na biyu ko? Ya tamakkana min al-hukmi ala din, samu daman yin hukunci. Fa inna al-hukma ala shay'i far'un an tasawwuri. Fa idza ashkala alayhi ma'ana ko ma'ana kalam al-mustafti sa'alahu anhu. Idan ma tambayan mai maganar mai tambaya ya rikice maka, sai ka tambaye shi, kai a matsayin ka mai ba da fatawa. Wa in kana yahtaji ila tafsiri istafsilhu, in yana buƙatar tafsili amsar, ka fassale masa, ka ce to in ta kaza ne babu laifi, in kuma akwai kaza to da laifi. Aw zikir tafsili fil jawab, ko kuma in abin yana buƙatar tafsilin shi maka filla filla, ko kuma wajen amsa masa in yana buƙatar filla filla kai masa. Wani ba mu labari, wani ɗan Sudan ne, kun san a darijiyar su ne, ya zo tambayi wani shek, ya shek, zalbi ya sharab al-khamr ya kushi aljanna wala ma ya kushi? Wa mutum ne ke shan giya, a garin makallahu, zai shiga aljanna ko ba zai shiga ba? To me amsa kai ne? A ga wanda ya buƙatar tafsili, ko malami zai yi tafsili ta shek ya kushi wala ma ya kushi, zai shiga ko ba zai shiga ba? Don kai ya za ka yi in ka ce ba zai shiga ba, ina Allah ya ce ba zai shiga ba? In ko ce zai shiga, to ina? Fa idza su'ila an mar'in halaka an bintin wa akhin wa ammin shaqiqin. Misali, wani sai ya zo tambaye ka, mutum ne ya mutu ya bar yarsa da ɗan uwansa da amminsa shaqiqi. Falyas'al anil akhi hal huwa li ummin aw la. Kun gane? Sai tambayi shi wannan ɗan uwan, li ummi ne ko ba li ummi ba ne? Kun ga li ummi ne abun aya ko bambanci ko? In li ummi ne yana son 1 bisa 6 ko? To kuma ba li ummi ba ne, li abi ne ko shaqiqi ba, me yake so? Asibi ne zai kwashe, ammi bai da shi. In ko li ummi ne ba zai ci 1 bisa 6n sa, ammi shaqiqi ya kwashe mene? Saboda ka kana buƙatar ƙarin bayani. Allah ji kan mana. Aw yufassil fil jawab ko fa in kana lil ummi, ko kuma kai mai tafsili kace to shikenan, in kana lil ummi fala shay'a lahu, ko in dan uwa ne lil ummi kai ba mai ma da komai, ka ba ka ne muka wadi saboda bintu ya ta hana shi. Wal baqi ba da fardil bint lil ummi, bayan ka san ɗayan rabi saura na ammi ne. Wa in kana li ghairi ummi, in ba uwa kare suka da hada ba, shaqiqi ne ko li abi, fal baqi ba da fardil bint lahu, nashi ne, wala shi'a lil ammi. Kaga yana buƙatar tafsiri ko? Na biyu, sharadi na biyu, an yakuna hadiul ba, mufti ya zama wanda tsaye zuciyar shi a natsa take, ya tabakkar min tasawwur mas'ala din, samu fahimtar abun, wata dabiqu ya tabbaqat al adillati shar'iyya. Shi mai fatawa idan ka abun ka ne, sai ya daura maka su a ma'auni na shari'a, shi ma'auni ki a riƙe da shi. Fala yufti halin shigali Halin shiga fikiri bi gadabi, ba zai zo ya fatawa kana cikin fushi ba, baka fatawa. An gane ko? Au hammin, ko cikin damuwa, au milalin, ko ka gaji, au gaira. Yanzu malam ya gaji ya uni karatu, kuma ka zo ka tare shi. An gane ko? Ko kuma wata ya shiga duhu, an gane ko? Shinkafa ta buhu ya kasa gida, kuma an haɗo mai zafi, a zai ta garwa ga ya tambaya, musamman masu wayan nan, ka ran gado mai tambaya sai ka ji ba daidai, ya rufe ka da faɗa ta agar maka lada ma gaishe ka wajen yi ce wai wa yake kira ne, ko ka ji ka daga waya bai samu maka haka wace wai lafiya ne aka ne ta kashe kawai zai sai kashi da ka ga yanayin mutum sai ka canza abin da ya kawo ka, kakka matsa sai an maka. To da yawa daga cikin mutane masu fahimta haka, kana ganin shi ya ne zo da ka gan shi sai a da ba wannan na zo in gaishe ka ne. In ka fahimci ma ya ne ya ne, ka ga yau tafi 27, sannan kuma kai ka san akwai abu ta a karon kalla dama wata buhun shinkafa ne, kaga kai tambaya ka wata buhun shinkafa ne, ban san inda zan same ka ba ne, tana buɗin moto ta za a kawo mana ko za ka gida. A ta alhamdulillah Allah saka ne, bari mu je ka samu a but. Ka gane ko? To ka ga alabashi gobe ko an ji ba sai kira tambaya ka gani an samu natsuwa. Masu uwan watsin tambaya ba ka komai, ba don waini ba ko din gaba ku riƙa malaman ku abin arziki, kun je kada ku ta kwasa, kada kuma ka daina ka ce ai mallam ya bi ni kuɗi, ya bi ni albashi, kai albarka kake nema. To Allah sa dai masu sauraron mu su yi wani adalci. A ba ku ba na cikin kwalba. Wa yushtaratu li wujubi al-fatwa shurutun minha, an sharɗata don wajabcin fatawa kuma ga wasu sharɗoɗi. Wuqu'ul hadisatul mas'ul ana, ya zama to abin da za a tambayan ya faru. An gane ko? Abin yanzu fararre ne, an gane, ba kaddarawa ba ne. Fa in lam takun waqi'a lam tajib al fatwa li adami ad-darura. Ba wajibi ba ne, za ka iya amsa a kirkiro wani abu da bai faru ba a tambaye mutum. To abin bai faru ba, ba dole ba ne ka amsa. Illa an yakuna qasd as-sa'il at-ta'allum, sai dai ɗalibi ne yake so kasadin sa ya san abu. Fa inna la yajuzu katbul ilmi, nan kuma ba halasta o ilmi, bal yajibu anhu, wajibi ne mata su ila bi kulli halin, duk lokacin da aka tambaye shi a kowane hali ne. Kun gane ko? Domin idan aka tambaye ka abin da ya faru kuma yana faruwa, kana da amsa, wajibi ka faɗi. Allah ya alam ko Allah ya alam min hali sa'il anna qasadahu ta'annut, sannan kuma ya zamanto bai fahimci halin mai tambayan ba, manufarsa ta'annuti ne, ƙure ko izgili, aw tatabbu'ur rukhas, ko shi sauƙi ke bibiya, ce aka rubuta in kaza ne ba, in ba kaza ba ne ba, aw darbi ara'il ulama, ko so yake kare kai malamai raddi, babu ya ba'din kada ra'ayin malamai, kada dukan juna, aw ghairu zalika min al maqasid as-sayyi'a, daga manufa mara kyau. Fa in alima zalika, idan mai fatawa saka min za al sa'il daga la tajibu.